Gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Bara yanzu zan tura miki account. Kaga iko Allah ko.
Shi ba. Na dai na ji ana magana account number ne, ni ban gane.
Eh mana, ta ce in tura mata account ɗina ne, su kaga bari in faka faka in tura mata account ɗina saboda Kawaya.
Kawai ban gane ba ne. Eh.
Kamar ya baka gane.
Ban gane ki tura mata account number ɗin. Ai account number ya kamata a tura saboda dole account number ka san da sunan mutum yake fitowa.
A to ya fito da suna da ya fito da suna.
Wai ya kake haka ne? Kakka manta fa in an tura account number ɗin nan suna na za a gani.
Shin sunan ka za a gani? Shin laifi ne na tura account number ɗina? Haba kai, zargin da ma nake yi ya tabbata.
Zargi?
A to zargin da nake yi ya tabbata mana.
Zargi na kake dama?
A to dama kakka manta fa abin da yake tsakanin mu da ya zan tura yan kuɗin babana kuma kai da Allah cire mun da ka cire mun kawai.
Cire Ba zan cire ba.
account number. Ka cire Ba za ka cire ba.
Ba zan cire ba.
To shikenan, ba za ka cire ba, ni ko ban bayar da Ba zan bayar ba.
Ba gane ba za ka bani waya ba. Ba na waya dama na shi.
Kai, ka cire mun code in tura mata.
Ni ba zan cire ba. A ba zan Ba zan cire ba.
Ba za ka cire ba. Ni ko ba zan baka wayar ba. Ba za ka yi amfani da ba zan amfani da Wani dalili?
Kan mu ya Kan mu ya haka ne. Kan saboda kan kuɗi ya haɗa mu fa.
A'a.
Za mu samu matsala da kai wallahi.
Ni ka san wannan nake sha ko gidan mu ba na shiga sani da kuɗi.
Ban Ok, yanzu ba za ka bani wayan ba? Ba za ka bani ba?
Ba zan bayar ba.
Ok, to kai dama kai kake da tsiya waya.
Na ji.
Kai kake da tsiya waya.
Ka je.
Kai ka san akwai kuɗin siyan waya.
Ka je. Haka kawai zan tashi in tura wa kuɗi ce mutane yanzu ta ya za in je in yaƙi ni da yaƙi wai shi da kwasar gani ba da wani dalili kawai za ka tura ka ce wani wai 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 ka tura account number ka. Wallahi zargin da ma nake ya tabbata. Ni gumur Allah nuna mishi cikin mafarki kawai ni gani. Kawai.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali Matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Baba.
Eh?
Na kwana.
Lahiya lau.
An tashi lafiya.
Lahiya lau tashi. Allah auren ka da sau.
Ko baba gani.
Ina abokinka Jabiru?
Wallahi baba, Jabiru wallahi. Ya kwana 3 ma ban sa shi aiki na wani. Ya ma daina kwana ɗaki.
Kwanan ka nawa?
Kwana 3 baba ban ga Jabiru ba.
Baka ga Jabiru ba?
Ban gan shi ba baba.
Ka duk garin ga hobe da aboki kamar ka.
Ya baba, na kun uku ban gan shi ba tunda wannan ya dawo.
La ilaha illallah.
Tunda Yusuf ya dawo baba ne sai da ganin sa. Kwana 3 ba mun ma daina yawo na ma
To Tukur tsaya ka jiya. Jabiru yau sama da kwana 4 rabona da in sa shiga idona. Jabiru na son ya tona min asiri shi yanke min ƙauna.
Ciao.
Kuɗin mutane 300,000 na ɗan majalisa da turo a sai mai kaya. Saboda akawun ɗina ba ya da kyau. Sai nake da Jabiru na ce mai to ya bani akawun ɗine a tura mai a san kuɗin mutane. Kuma ga masu kayan gayan sun kawo kayan ga suna son a ba su kuɗi ba su sauke kaya sun ce sai ba su. Kuma sai da ni da Jabiru kar shi taɓa kuɗin ga na mutane. Kar shi taɓa kuɗin ga na mutane. Jabiru ya kai daga kunya yau kwana 4 ban sace gado ba kuma in ni kira waya ce ba a samu.
A yi hankuri baba, zan ma a yi hankuri baba.
Na ƙi hankuri.
A yi hankuri zan je ma Allah ya yarda.
Ka tsaya ka jiya. Ka faɗa mai ko da ka rige na gani nai. Wallahi shi fa gani ni na haye shi. Akan kuɗin nan ina yanke mai ƙauna.
A yi hankuri baba. Zan gaya mu.
Ba ni hankuri.
A yi hankuri.
Ba ni hankuri. Wallahi mutunci na guda da Jabiru shi kame kuɗin mutane. In ko ba haka ba, to wallahi ne shi hayatu hayatu.
Allah ya zan.
In yi hankuri da kuɗin mutane hankuri don haka ka kai da kai kowa sauran gani ne. To shi kenan.
A yi hankuri baba.
Ka ga abin da faɗa ma.
Zan je baba.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala.
Na. Na ba zai yi ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba da Yusuf ya ci amana ta. Yanzu ga babana su ƙone gaba sai wani kiran waya ta ya kai. Ga ta yanar gaba ta bai dawo ba. Ba ya hana min zuwa gida kusan kwana 4. Yanzu koyewa ciki na ta ishe ni. Kai. Na lillahi. Yanzu ya zan yi daga baban gado gashi rigima ta yi yawa. Rigima ta yi yawa. Ta yi yawa. Sai ba abin kunya na ba mai tara min taro cikin unguwa wallahi. Kan kuma kuɗin da ba su sun ga kawo. Fata ma suna abinci.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Assalamu alaikum. Na'am daɗi, na wuni. Lafiya kalau wallahi, ya aiki. Alhamdulillah. Eh wallahi daɗi, ba waya ne a hannuna shi ya sanya wallahi. Waya na ta dan faɗi ne wallahi, shi ya sanya ka kira ka ji ta switch off. Daddy today. Kai.
Dadi, dan Allah ayi haƙuri, a bari sai gobe, ayi haƙuri. Wallahi akwai abin da nake yi ne waɗannan wanda ban ƙarasa ba. Gobe nake so, ayi haƙuri, gobe da safe dan Allah in ya so sai in bi abin nan, sai in biyo jirgin safe. Okay, to shikenan. Na gode. Sai an jima. Bar ma kira TK. Assalamu alaikum TK. Eh wallahi ya ne Yusuf ne ya garin. Lafiya ƙalau wallahi aikin.
Action.
Da Allah numban JB nake so ka turo min da Allah. Eh. Da Allah yanzu nake da buƙata da Allah. Aha, na gode. Yaron ya rena min wayo fa. Yawwa. Assalamu alaikum. JB. Ina so in gaya ma wani magana. Wallahi wallahi tallahi ka maida mun waya na gida. In ba haka ba za mu samu matsala da kai. Ba na son wannan kes din wallahi ya girma. Oke, ba za ka maida ba? Ba za ka maida ba. A ina tambaye ka ne, ba za ka maida ba. Okay? To shikenan, kai ka maida. Kai ka maida, wallahi duk abin da na ma kai ka jawo kanka, wallahi tallahi ka jaga dawowa na zan yi tafiya, amma wallahi ka jaga dawowa na za ka sha mamaki.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Baby manyan ƙasa. Dama ana ganin ka yau an tuno da mu kenan.
Ina nan wallahi ke dai. Ai, ha, ta za mu manta da ke? Ai ke ta musamman ce wallahi.
Ko musamman ai na saba jin wannan kalaman daga gare ka. Wai anya kuwa baby kana so na wannan son da kake min na tsakani da Allah ne kuwa? A ce sai ka ga dama za ka zo wajena za ka neme ni ko a waya ma bana jin ka.
Ke ki gane, in ba na son ki babu inda da ma kama zuwa ƙofar gidan ku. Dan ma ki kina da muhimmanci ne gare ni nake zuwa ƙofar gidan ku. Ni ba na ma zuwa ƙofar gidan su yarinya saboda ke ce kawai in kina ke shi yasa. Ma kawai dai yanzu ya kike?
Lafiya lau wallahi.
A garin?
Alhamdulillah.
Ya za a ɗan samu abin taɓawa ne a gidan ku ne don wallahi yunwa nake ci. Ba daɗi. Kawai inda abin taɓawa a shiga gida a ɗan samu.
Wato kai na fuskance ka. Sai in buƙatar ka ta tashi sannan kake nema na. Amma in ka ji ka da kuɗi ko ta kaina ba ka bi. Yanzu ka kace ma al'amurori sun yi yawa, to ina kake zuwa kai da kace min ba aiki ba ka samun aiki? Na je gidan kuma kwanaki baba ya ce min ba ka nan. Ina kake zuwa ne?
Ai kin san shi aiki da ke gani. Ko ana tagin, wani tagin na nake da ya faɗa na, ai shi yasa ma baki gani na kwana biyu, shi yasa ai da ke garan ke san. Sai dai kawai shiga gida akwai abincin nan ki dan samu, yunwa nake ji wallahi.
To shi kenan ba matsala, bara in dubo maka.
Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Ba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani.
Hello Dada. Ke ga nan na iso ɗan. Ke to yayi ina nan ina jiran ka. Yanzu nan.
Ke dama ina ta neman ki a cikin gida, dama kina wurin wannan yaron. Allah wuce gida Allah.
Ka bako ne fa.
Ba wuce gida. Na maka wani how many times we tell you, na maka wani ba ka jin magana ko na yi maka magana akan yarinyar nan, kai ba za ka ji magana ba ko ina magana akan kai in ƙara ganin ka ƙofar gidan nan ka ki ji ko ka ki jin magana ko yarinya sai dai ka zo ko kawai ka zo kawai kalle dan Allah kalla a gaban da
Shin wai mi dame ka? Mi ka ce ta rabu da ni mana. Ai ita ka so na ba ni ka so ta ba.
Ban gane me kanuwa na ne fa kake ga yan wani me dame ni kanuwa na ne fa sai dai ka zo kawai ka ansa, sai dai ka zo kawai ka ansa abu kawai a hannunta dan Allah kalle kai yanzu dan Allah kalle kamar wani kare kamar irin yan yunwan nan da Allah abinci ne fa aka kawo ma dan Allah.
Na jiya saurayi na zuwa abinci ta
Allah abinci ne fa aka kawo maka abinci mutane take ɗauko duk abin da ta samu ko ɗauko ko take tana baka tana baka kawai ba san ta kake ba abin da kawai kake so.
Dan ma an taimaka mata.
Kullum kawai ka zo ka ansa abu a wurin ta da Allah sai ka nan Allah ce wani mutane kullum ka zo ka ansa ba san ta kake in ban da kallon gaba ma in ban da ganin gaba kana ta yan mata nawa kake yawo da su ina ganin ka ganin gaba kawai ma yawa kawai yarinya tana saka tsakani da Allah ba ka
Lokacin na wara zuwa gidan na fahimci ba ka so bakin ciki ne haka.
Eh, bakin ciki nike da kai ƙara dawowa ka ƙara dawowa in kana in kai kuma ka ƙara dawowa ka ƙara dawowa ko sai ka zo kana a san kuɗi ko a hannun yarinya da Allah.
Ba soyayya muke ba.
Soyayya haka ake soyayya da Allah kana zuwa.
A dai gyara, a dai gyara. Ka san yanzu idanuwa suna ganin mutane, sai dai a dai gyara. Kawai kashi baya da za a yi, an isa da gida ana
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani, dukan mai wangali ba zai gode wa
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu yan uwana da abokan arziki, ina kuwa fatan alheri. To wannan karon talla na kawo muku Dubai Abayas, wani shahararren kamfani na wanda ya kawo muku ci gaba cikin garin Jega. Yana sai so abubuwa kala-kala, kama kan tufafi, kayan ɗaki, hula, kofuka haka na fashion, agogaye na bango da na hannu da zobba da duk wasu abubuwa dai da ka sani dai na rayuwa, wannan dan kamfani yana shishe su. Na ɗaya akwai jalabiya, akwai abayas, akwai agogon bango na ɗaki, akwai agogo na hannu, akwai zobba, akwai tufafi har na kwana. Wannan kamfanin, ta yaya za ku yi amfani da wannan kamfanin don ku samu ku yi kasuwanci tare da shi? Ku ɗauki wannan lamba da ke cikin wannan bidiyon. Idan ku ɗauki wannan lamba, kuna iya kira ko kuma ku yi wasa da wannan lamba. Ta nan za a yi da muku bayanin komi da komi ta yadda za ku same su. Na gode, na gode. Sannan kuma ina sun gaya muku cewa ganin gaba wannan shahararren series ɗin, ku ci gaba da kallon shi, yana nan duk sati ranar Juma'a na suke shi cikin account ina mai suna Maza Ne 11 TV. Ku daure ku yi subscribe ɗin shi, ya zama to da an saki zai zama ku da cikin wayarku. Na gode, na gode. Allah ka ba mu nasara.